Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji an kammala zaɓen gwamnan jihar Osun, ana jiran sakamako da hukumar INEC. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun daura. Rahotanni da suka bayyana sun nuna cewa hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta kammala bayyana sakamakon zaɓen gwamnan jihar Osun na 2020 daga ƙananan hukumomi 30, inda jam'iyyar Accord ta samu gagarumin nasara akan jam'iyyar APC. Kamar yadda rahotannin ya nuna, jam'iyyar Accord tana da kuri'u 511,066, yayin da jam'iyyar APC tana da kuri'u 444,815. Haka zalika ADC ta zo na uku da kuri'u 17,180. Har yanzu dai hukumar zaɓe mai zaman kan bata bayyana sakamakon a hukumance ba. A wani hannu kuma za ku ji ɗan takarar gwamna na jam'iyyar ADC a zaɓen gwamnan da ya gudana a jihar Osun, Najim Salim, ya yi zargin barin wakilan jam'iyyar da su kare masa kuri'ansa a bakin akwatunan zaɓe. Salam ya yi zargin cewa hakan ya faru ne a rumfan zaɓe da dama a faɗin jihar. Salam, wadda ya isa rumfan zaɓe domin kaɗa kuri'ansa da misalin ƙarfe 10:39 na safe, ya ce ya samu rahotanni da dama cewa ba a bari wakilan ADC duk da cewa jam'iyyar ta tura wa INEC sunayensu kafin zaɓe. Ya ce ya samu wannan rahoto a ƙananan hukumomi 10, inda ya ce gwara ya faɗi abin da ya faru ga hukumomi da suka dace. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.